Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 29 ga watan Rajab shekarar 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 19 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya isa birnin Switzerland domin halartar taron tattalin arziki na duniya karo na 56. Shettima ya ziyarci birnin ne daga ƙasar Gini bayan wakiltar shugaban ƙasa wajen rantsar da sabon shugaban ƙasar, sannan za a fara taron na tattalin arziki daga yau Litinin zuwa ranar Juma'a. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya yi alawade da kisan matar auren nan da 'ya'yanta shida a Kano. Sannan ya buƙaci jami'an tsaro da su tabbatar an hukunta mutanen da aka samu da hannu a ciki domin kare faruwar hakan a nan gaba. Gidauniyar Fata Zango Foundation ta kai ziyarar ta'aziyya unguwar Ɗorayi da Ƙofar Nasarawa bisa hallaka matar aure da 'ya'yanta shida a Kano. Shugaban gidauniyar Fata Zango Foundation Dr. Muhammad Musa Zango ya ce ya zama wajibi mahukunta su samarwa da al'umma tsaro domin kare faruwar hakan a nan gaba. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'umma da su fara duba watan Sha'aban daga yau Litinin da ke zama 29 ga watan Rajab. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Farfesa Sambuwali Junaid ya sanya wa hannu, sarkin ya buƙaci al'umma da su sanar da sarakunan gargajiya mafi kusa da zarar sun ga jinjirin watan na Sha'aban a yau Litinin. Mutane bakwai ake zargi sun rasa, wato sun kamu da zazzaɓin cutar Lassa a jihar Benue. Babbar jami'ar lafiya da ke bincike akan lamarin, Dr. Asema Musoga, ita ce ta bayyana haka ga 'yan jarida a Makurdi. Ta ce tuni suka dukufa domin zurfafa bincike akan zargin da ake yi akan mutane bakwai, kuma za su ɗauki mataki domin hana yaɗuwar ci gaba da yaɗuwar cutar. Yara uku ake fargabar rasuwarsu sakamakon wata gobara da ta faru a jihar Kwara. Lamarin ya faru a wani bene da ke Laduba da ke yankin Odigi a Ilori, babban birnin jihar. Wutar ta ƙone ɗakuna biyar da shaguna shida wanda ake zargi ana ajiye man fetur mai yawa a cikinsa. Mai magana da yawan hukumar kashe gobara a jihar, Hassan Hakim Adekunle, ya tabbatar da cewar an sanar da su tashin gobarar da misalin ƙarfe 6:46 na daren ranar Asabar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Madadin kwa da kuwa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.